Juma'a 25 ga watan Agusta shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Baba da kanun labarai.
A jiya Alhamis Amurka ta sanar da sabbin takunkumai akan wasu kamfanonin Rasha da ma wasu ɗaiɗaikun mutane da suka taka rawa wurin sacewa da kuma mayar da wasu yaran Ukraine zuwa Rasha. Da alamar yarjejeniya na tsaro tsakanin ƙasashe guda uku da suka hada da Amurka da Japan da Koriya ta Kudu tana ingiza Beijing ta ƙara ƙaimi ayyukanta a tekun kudancin China, a cewar wasu masana. Kana takunkumai da aka kakaba wa Nijar biyo bayan juyin mulki da sojojin ƙasar suka yi a watan Yuli ya haifar da tashin farashin kayayyakin abinci a yammacin Afirka.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku je yadda ake ci gaba da jan hankalin ƙungiyar ta ECOWAS game da kudurinta na amfani da ƙarfin soja a wajen maido da mulkin farar hula a jamhuriyar Nijar, bayan da sojoji suka amshe iko a ƙasar yayin wani juyin mulki da suka yi a watan jiya. Muna kuma tafi da wata hira da masani a harkar ilimi game da yadda yake kallon ɗaliban jami'o'i da na sauran manyan kwalojin ilimi da suka gaza biyan kuɗin makaranta domin ci gaba da karatunsu sakamakon gagarumin ƙarin kuɗin makarantar da aka yi a Najeriya. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin. Kamar kowace safiyar Juma'a, yau ma muna tafe da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashin farko na labarin duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. A jiya Alhamis Amurka ta sanar da sabbin wasu takunkumai akan wasu kamfanonin Rasha da ma ɗaiɗaikun mutane da suka taka rawa wurin sacewa da kuma mayar da wasu yara na Ukraine zuwa Rasha da kuma cin zarafin ƙananan yara a wani yanki na Ukraine da ke ƙarƙashin ikon Rasha. A zahiri an ƙwace yaran ne da ƙarfi daga gidajensu a shekarar 2023. Kana wata ƙasa da ke zaune a cikin wannan zaure kuma mamba ce ta dindindin a wannan majalisa ita ce ta aikata wannan, inji jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield tana faɗa a wani taron kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan kai tsaye aiki ne na rashin adalci. Abokai, wannan ba almara ba ne, wannan ita ce gaskiyan abin da ke faruwa a ƙasar wato Rasha. Jakadar Rasha a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya Vasily Nebenzia ya yi fatali da wannan zargin da ya kira ƙarya. Da alamar yarjejeniyar tsaron ƙasashe guda uku da wato suka hada da Amurka da Japan da Koriya ta Kudu tana ingiza Beijing ta ƙara ƙaimi a ayyukanta a kudancin China, a cewar masana. Taron kolin da aka kulla wannan yarjejeniyar da ke zama taron farko da aka shirya tsakanin shugabannin ƙasashen guda uku ya ba da damar wato ɗaukar matakai na tsaro wanda kai tsaye za su tunkari abin da mahalartan suka bayyana a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da munanan halayen China da kuma masu haɗarin gaske, musamman ma a kudancin tekun China. Yarjejeniyar ta kira wato waɗannan ƙawayen guda uku da su himmantu kana su tuntuɓi juna wurin shirya martani da za su yi ga wannan barazana da yankin ke fuskanta. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya bar gidan yarin karamar hukumar Fulton a birnin Atlanta minti 20 bayan da ya gabatar da kansa a kan zargin da ake maisa na aikata laifin katsalanda da kuma haɗin baki wurin yunkurin juya kayi da ya sha a lokacin da yake nema a sake zaɓensa shekarar 2020 a jihar Georgia. Ya isa gidan yarin ne jim kaɗan bayan ƙarfe 7:30 na wato agogon ƙasar, inda aka ɗauki hotonsa a gidan yarin, kana aka sanya sunansa a cikin takardun gidan yarin.
An jima kaɗan Baba zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu je ga rahotonmu na farko, inda za a ji yadda al'umma ke ci gaba da jan hankalin ƙungiyar ECOWAS game da hankoron da take yi na yin amfani da ƙarfi ga maido da mulkin farar hula a jamhuriyar Nijar bayan kifar da gwamnatin demokaradiyyar ƙasar a cikin watan jiya da sojoji suka yi. Daga Maiduguri a Najeriya ga wakilin Haruna Dauda Biu da cikakken rahoto.
Wasu 'yan Najeriya na ci gaba da jan hankulan ƙungiyar ECOWAS kan batun tumbuke shugabannin sojojin Nijar ɗin da suka yi juyin mulki a ƙasar, da cewa Suna iya amfani da ƙarfin tuwo idan har ba a game mulkin da hannun farar hula ba. Ko da shige cewar su shine mataki na ƙarshe da za su ɗauka idan har sojojin su ma suka ci gaba da hakikin cewa. Da alamu dai waɗannan sojoji da suka tumbuke farar hula ƙarƙashin shugabancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa sun yi dai nuna cewa za su kwashe har tsawon shekaru 3 kan karagar mulkin, yayin da kuma gefe guda suna sasanta wannan batu da ƙungiyar ECOWAS ɗin. Sai dai 'yan Najeriya da dama, musamman mazauna jihar Borno, na ci gaba da nuna fargabansu game da wannan mataki na ƙarshe da ƙungiyar ta ce za ta ɗauka na tumbuke sojojin da ƙarfin tuwo. Suka ce haka zai haifar masa wata sabuwar rigima wanda idan ba ya hankali ba zai sake gyangyashe 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram sakamakon wannan yaƙe-yaƙe da aka ce za a shiga. Da su yanzu haka ma ba su gama murmurewa daga wannan rikici ba. Gama abin da wasu 'yan jihar Borno ke cewa.
Sunana Muhammad Ibrahim Madubi, na fito daga karamar hukumar Biu. Dauki na Borno ta haɗa iyaka da Nijar. Borno ba mu gama fitowa a cikin fitinan da muke ciki na Boko Haram ba. A je a sake takilo maganan yaƙi, wata sabuwar Boko Haram zai kuma a yaƙin nan wallahi zai kyankyashi wani abu makamancin Boko Haram din, ba ma a Borno kawai ba, a wa'annan jihohi bakwai din, sannan kuma zai tafi zuwa jihohin da babu su, don akwai wa'anda yanzu suna jiran abu ne ya faru kiris sai ka ji sun shiga.
Baba Gana Abacha, abun da zai sake faruwa kenan in ba saba za a samu Boko Haram na biyu. Yawancin mutane na Borno duka a Nijar suna kasuwanci, kuma suna Najeriya suna zuwa kasuwanci. Mu muna nan a zaune a Maiduguri, kasuwanci mu a Najeriya yake. Kaga a can an kai musu hali kuma ma sun sake hijira sun zo Borno, an samu Boko Haram na biyu kenan. Abin da mu dai gaskiya gwamnati kare wannan halin, kare kai halin ECOWAS, gaskiya muna musu da ko sai dai su lallaba su magana haka, amma da kar su yaƙin hakan ba za mu ji daɗin sa ba.
Sunana Baba. E gaskiya gani na wannan yaƙin idan har ta tabbata din, matsalar ma da za samu sai bayan yaƙin ya wuce ma mu za mu sake shiga wata damuwa. Gashi ba mu samu ma mun murmure daga matsalar da muka shiga na Boko Haram ba. Misali yanzu idan aka ce za a yaki, idan aka ce yaki, komai zai iya faruwa. Mutanen da suke da kishin Islama irin yan ta'adda da sauran na gurare nesa da na kusa za su samu daman su zo da sunan za su taimaka a Niger ko kuma za su taimaka a ECOWAS. Idan abin ya kare, to wannan kuma shine babban damuwan da mu za mu fuskanta, saboda mukamai za su yadu, zai zama akwai makamai a gurin mutane da yawa, su kuma wanda suke da ra'ayin su dinga yin abubuwan da ya zo ya wuce na Boko Haram amma ba su da ƙarfin kuɗi ko na makamai, a lokacin nan sun samu dama.
Ni ne Muhammad Laminu daga Maiduguri. Wallahi in abu fitina tana bacci in an tada ita, don kofofin barna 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 sun yi yawa a kasan nan. Kuma halin da muke ciki yanzu shekara 14 yake nema wannan yaƙin Boko Haram har yanzu bai lafa ba. Wasu ma har yanzu suna da zuciyan barnan, amma ba ƙarfi da za su tashi su ɗau makamai su yaki mutane. Amma za a fake da wannan, in wannan ya bullo wani zai ce zai taimaki Nijar, wani zai ce zai taimaki ECOWAS, wani zai taimaki me, to za zuwa taru in wannan abun in ya dan kwanta ko a cikin wannan din za su yi yadda za su mana barna su bata mana zaman da muke ciki. Saboda haka muna fata dai Allah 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 muna roƙonsa Allah ya sa cikin ruwan sanyi abun ya lafa, a tarzoman kar ya tashi. Allah ya gano da shugabanninmu kuma Allah ya sa mu ma kuma addu'a mu Allah ya karɓa.
Wasu 'yan jihar Borno kenan ke bayyana ra'ayinsu game da wannan mataki da ƙungiyar ECOWAS sun ta ce za ta ɗauka da kuma zai zama mata mataki na ƙarshe na amfani da ƙarfin tuwo wajen kauda sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Haruna Dauda Biu, muryar Amurka daga Maiduguri a Najeriya.
To madalla, a gaida Haruna Dauda Biu. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na intanet, Facebook, Twitter da Instagram. Ga Baba Yakubu Makeri da cigaban labaran duniya.
Takunkumin da aka kakaba wa Nijar biyo bayan juyin mulki da sojojin ƙasar suka yi a watan Yuli ya haifar da tashin farashin kayayyakin abinci a yammacin Afirka da kuma bayyana fargaba akan halin da Nijar ɗin ke ciki ka iya bari al'amura su kare taɓarɓarewa. A kasuwar Agbogbloshie da ke birnin Accra, 'yan kasuwa suna shan wahala wurin tsince rubabbun albasa kenan daga masu kyawu domin a sayar da su. Ghana na shigo da kashi 70 cikin 100 na albasar da take amfani da ita daga ƙasar Nijar, kuma tuni aka fara samun ƙarancinta tun bayan da ƙungiyar ECOWAS ta rufe iyakokin Nijar bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli wanda ya hambarar da shugaba Muhammad Bazoum. Mamudu Alhadu mai sayar da albasa Ya ce matsalar tsaro da yankin ke fuskanta yana kawo cikas ga samar da kayayyakin abinci da kuma tashin farashin kaya. Wani rahoto da ƙungiyar rajin kare matsalar abinci ta Global Network Against Food Crisis ya ce kimanin mutane miliyan 41 Afirka ta Yamma da yankin Sahel ne suke wato gab da fadawa ko kuma suke kan hadarin fadawa cikin matsalolin rashin abinci da kuma ma rashin shi kwata-kwata. Masu fafutuka na ci gaba da kira ga ƙungiyar ECOWAS da ta yi amfani da hanyar diplomasiya wurin warware rikicin Nijar domin kaucewa bala'in tattalin arziki da tsaro da zai shafi dukkan Afirka ta Yamma.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka birnin Washington DC. A yan watannin baya ne kaɗan aka ƙara kuɗin karatu a jami'o'i da manyan kwalejojin ilimi a Najeriya, lamarin da ya sa ɗalibai da dama suka gaza koma jami'o'in da kwalejojin domin ci gaba da karatu, sakamakon gagarumin ƙarin kuɗin karatun da aka yi da hukumomi suka yi a ƙasar. Akan haka ne na nemi jin ta bakin malami a babbar kwalejin ilimi da ke Kano a Najeriya, don yadda yake kallon makomar irin waɗannan ɗalibai.
To shi wannan illarsa yana da daman ilimin mu kamar mu arewacin Najeriya misali na yara, ai daman ba wani can a gani ba ne ake yin sa. Kaɗan ma da bai kai haka ba wasu da kyar suke yin sa haka.
Na'am.
Saboda a tsarinmu a irin abubuwa namu wajen tallafin karatu ba ma ba da gudunmuwa yadda ya kamata. Mun fa bayarwa a wasu harkokin abubuwa na rayuwa.
Na'am.
Misali, kin ga da aka ce kowa sai ya biya 100,000 kaza da kaza. To a 30,000 zuwa 20 ma ba a samu ba. To yanzu in ɗalibi yana shekarar ƙarshe zai gama, in ya kasa biya kin ga dole ya bar makarantar. Dan abin da ya kashe a baya asararsa.
Na'am.
Haka kuma mai biyo shi na can baya, haka wancan shi ma mai biyo shi. Saboda haka mafi yawan waɗanda ba za su je ba, misali su ƙarasa karatun nan, za su zama drop out kenan misali, ba don ba su da ƙoƙari ba, a don kuɗi ne ba za su iya biya ba. Saboda haka za su ƙara wa waɗanda suka gama karatu a baya ba su da aikin yi, ba sana'a. To kuma ma in za a sana'a dole sai an samu gwamnati ta taimaka wa mutum akan a sana'ar da yake, ba za a baka kuɗi ba ka fara sana'a ba tare da daman ka san abin da za ka yi ba.
Na'am.
To ka ji kenan ba za a baka kai sana'a ba, kuma ka ban makaranta, kuma ka zo ka shiga ajin waɗanda daman sun gama makaranta ba aiki. Kuma abu ne da gwamnati can baya tun mu sun watsar da cewar tallafi da ake ba, wato abin da ake cewa scholarship.
Na'am.
An yi shekaru da yawa wasu ba su bayar, wasu gwamnatocin iyaye ba za su iya ba. Masu arzikinmu waɗanda ya kamata su taimaka ba sa yi, sai illa kaɗan. Sai dai ka ji a rediyo wani ya ce yana za a taimaka masa a yi wanda ya san za a yi. Amma a da akwai bayan Allah wanda suke kai kuɗi scholarship board haka domin a biya ɗalibai irin waɗannan abu.
Na'am.
To irin su sun karanci yanzu. To in za a samu wannan to zai taimaka. Amma za ki ga misali an samu cewar wane zai aure da yarsa wadda take makaranta, zai iya ba da 100,000, 500 ma domin ko 50,000 domin ta samu ta yi aure. Amma wajen karatu aka ce ba da 5,000 ko 10,000 ba zai iya ba. Saboda haka kin ga tunanin al'ummar mu da bai ke na.
Ikon Allah. E, to Dakta, na'am. Na ce to yanzu Dakta, menene makoma irin waɗannan ɗalibai da a yanzu da ake maganan nan ba su da kuɗin da za su biya, iyayensu ba su da hali, kuma suna son karatun nan. Hasali ma sun ɗauko karatun ila sun kawo wani zango, amma yanzu rashin wannan kuɗin ya sa dole sun dakata. Mecece mafita, ina mafita ga rayuwarsu?
Ba zai yiwu ba saboda barin su shi ma illa ne ga wani abu. To misali in gwamnati ba taimaka ba harkar ilimi ne za ta yi wa mutane.
Dr. Sanusi Umar kenan a babbar kwalejin ilimi ta tarayya da ke Kano kan batun gagara karatu da gagari ɗalibai da dama na jami'o'i a Najeriya.
Shugabannin ƙananan hukumomi da kafin a ba su dama, wallahi sai sun dafa Alkur'ani cewar idan har an kawo kuɗi za su dawo wa gwamna da kuɗin, shi kuma ya ba su abin da zai ba su.
Ni na so gwamnatin tarayya, 'yan ƙasa ta mana bayani. Wannan naira biliyan 5-5 da za a ba wa jihohi, wai don Allah daga ina za su fito?
Jagororin wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu kenan ke tattauna batun tauye mudun mulkin mulki a Najeriya da suka ce a gaskiya fa kawai manyan ƙasa ne ke kaukawa. Game da barazanar bugun ƙirjin saka ƙarfin soja wajen mai da mulkin demokradiyya a Nijar kuwa, jagorori ne ke ci gaba da cewa.
Kina mancewa da ni dan Najeriya nake. So magana ni Najeriya nake, ban damu da magana wasu ƙasashe ba. Amma dai mu Najeriya ba za mu yaƙe su ba.
Mu yaƙin da muke da cikin gida mai muka yi, ga mu da Boko Haram, ga mu da ISWAP da sauransu, ba mu gama ba. A ce kuma za mu kwashi mutanen mu soja su je su yaƙi.
Shi kuwa sabon ministan tsaro a Najeriya, Alhaji Abubakar Badaru, bujirowa ya yi da wata sabuwar fatawa.
Na tabbatar ba wanda zai taɓa kuɗin ƙaramin soja da aka tura aiki kuma ya zauna lafiya.
Waɗannan fa so mun taɓa muka tattaɓo cikin tarin miliyon da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin sabon shirin Manuniyan da a cikin shirin sashen Hausa na Muryar Amurka na kowace safiyar Juma'a yake zuwa. Shiri na 132 cikin jerin shashiren Manuniyan da ke maraba da kowa da kowa. Mai yiwuwa kuma ƙoƙarin ƙwaƙulo 'yancin kowa da kowan amma na siyasa ne ya sa wasu ƙungiyoyi suka garzaya zuwa majalisar dattawa. Comrade Umar Ɗanjani shine jagoran wata ƙungiyar da ta ɗauki buƙatar sauya salon zaɓen ƙananan hukumomi a Najeriya da ce a gaskiya ana danne haƙoƙin 'yan adawa.
Mun kawo petition ne na cewar akwai abubuwa kusan guda biyu wanda muke son majalisa ta gaggauta yi. Na farko shine a soke hukumar zaɓe na jihohi gaba ɗaya na Najeriya, saboda gwamnoni ke da ikon naɗa shugaban zaɓe, su suke komai, duk kulle-kullen da ake gwamnoni ke yi. Sannan daga ƙarshe ba wani gwamna, duk ƙarfin jam'iyyar adawa, ba yanda za a yi ta ci zaɓe, saboda ƙarfin gwamna da rigin da za a yi da duk abin da za a yi amfani da shi a tabbatar da cewa jam'iyyar gwamna ita ce ta ci zaɓe. To wannan abin shine idan INEC ce take wannan zaɓen ta ƙasa, mun tabbatar da Allah da yawa ƙananan hukumomi za a ci zaɓe. Mun san duk abubuwan da suka faru a baya, akwai shugabannin ƙananan hukumomi da kafin a ba su dama su fito takara, wallahi sai sun dafa Alkur'ani cewar idan har an kawo kuɗi za su dawo wa gwamna da kuɗin, shi kuma ya ba su abin da zai ba su.
Wannan doka ce kuke nema a canza kenan?
Eh, ita muke so a yi amending, saboda daman abin da ya sa kenan muka zaɓi 'yan majalisun tarayya. Idan mun ga abubuwan da ba daidai mu gabatar musu, su kuma su yi doka a kai akan ya koma daidai.
Shi kuwa mai bibiyar al'amuran yau da kullum, Honorable Nasir Garba Ɗantiyan jihar Jigawa, gaya wa duniya ke cewa akwai buƙatar bayyana yadda za a yi da miliyan 5,000 da aka ce za a danƙawa jihohi don ganin sun tallafa wa talakawa.
Ni na so gwamnatin tarayya, 'yan ƙasa ta mana bayani. Wannan naira biliyan 5-5 da za a ba wa jihohi, wai don Allah daga ina za su fito? Kada dai a ce wancan dala wanda aka karɓo bashi, wanda aka ce za a raba naira 8,000 8,000, wanda 'yan ƙasa suka ce a'a, wannan ba zai wani amfani ba. Amma in ba shi ba ne, ina gwamnatin tarayya ta samu kuɗin nan? Ba a nan ma matsalar take ba. Idan yanzu jiha ta jihar Jigawa mai mutum kusan da miliyan 7 aka bata naira biliyan 5, yaya za a yi ta raba? Kuma kaɓa da fa 'yan Najeriya su manta, an yi irin wannan rabo na abinci, an yi rabo irin wannan na kuɗi ta harkar zaɓe, amma ina aka je?
Ma'ana kaman kana so ka ce kamar rashawa tana shiga?
Rashawa? Ya ai dama in rashawa ce, tallafin wannan ai rashawa ce.
Kamar ya tallafi ba ka ce?
Tallafin rashawa ce. Ai ana so a ɗan lallashi 'yan Najeriya ne. Ai duk abin da zaka ba mutum don ka samu wani biyan buƙata, ai shine rashawa mala. Me yasa ba za a gyara matatun mu ba? Masifar wannan hawar mai an gama da ita.
Game da bashin dalar miliyan 3,000 da aka ce kamfanin kamfato mai NNPC ya rungumo kuwa, mafashin baki akan al'amuran da kan kai komo, Malam Abakar Ali Umar ne ya ce a gaskiya akwai alamar damban dambarwa.
Abin da aka saba jiya ne yau ma aka sake dawo da shi. Bashi dai ya yi ma ƙasar nan katutu, ya yi mata ɗaurin deman minti. Kuma duk wannan kuɗaɗe da ake karɓo ba su sukar nan, a karɓo ne da sunan za a yi ma al'umma aiki, wasu su kwashe. Domin in ba haka ba, babu wani dalilin da zai sa Najeriya ta tafi har wani Egypt ta je ta karɓo Kuɗi har dala biliyan 3 a wani dalili? Tun da Buhari ya zo har ya so ka karɓan bashi ake. To kaga ya tafi, yanzu kuma muna tunanin za a samu canji, an ɗora daga inda ya bari. Wannan ƙasa dai a yanda ake ta ana ƙoƙari ne dai kawai a sai da mu gaba ɗaya, a jinginar da mu da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu, domin ba wanda ya ga inda ake kai kuɗin da ake karɓawa, mai ake da su.
Da alamu dai duk da jinkirin jan kafar janyewar sojoji a ƙasar Nijar da suka yi juyin mulki, wasu na ganin ya zama wajibi a cigaba da takun takawa a hankali kada a kai ga gurɗewa. Sabon sanatan Sakkwatan nan, Sanata Ibrahim Lamido, ya ci gaba da daddagewa akan yunkurin yaƙi da Nijar da ya ce a gaskiya majalisar ƙasa fa ta riga ta tukka tukkar da shugaban ƙasa kan shi bai iya warwarewa.
Shugaban ƙasa bai da dama, na sake maimaita maki magana na ya ce ya yaƙi wata ƙasa ba tare da amincewan mu ba, sannan kuma ya kawo ƙudurin, kuma mu mun ce a'a, ba mai da a yaƙi ba.
To ai ba shi kaɗai ba ne ko? Ƙasashe 15 ne fa yake shugabantar su.
To amma ke kina mancewa da ni ɗan Najeriya nake. So magana ni Najeriya nake, ban damu da magana wasu ƙasashe ba. So don haka sauran ƙasashe kuma ban san yadda tsarin su ba. Amma dai mu Najeriya ba za mu yaƙe su ba.
In ƙasashen suka yaƙe su, ku sai ku fice?
Mu dai ba za mu yaƙe su ba, Najeriya ba za ta yaƙe su ba, domin an kawo ƙudurin kuma da majalisar dattijai ta ce a'a, ba ta da yaƙe su ba. So don haka kuma ina da tabbaci ba zai ƙi bin dokar da ta tsara ba da ta kawo shi a mulki.
Ita ma dai majalisar malamai ta Najeriya ta bulla ta bakin babban sakataranta na ƙasa, Farfesa Muhammad Abubakar Sadiq Alkafawi, tana gaya wa duniya cewa wajibi ne fa Najeriya ta bi sawwa-sawwa.
Wannan juyin mulki a gaskiya wato ba abu ne wanda aka tsammata ba, ba abu ne wanda ake so ba. Amma kuma matakan da ECOWAS ta ɗauka sai dai ya ƙara ma wuta auduga. Idan soja ya zo ya yi juyin mulki, a lallashi ya kamata a yi. Amma idan aka yari an takalo wani yaƙi, mu yaƙin da muke da cikin gida mai muka yi, ga mu da Boko Haram, ga mu da ISWAP da sauransu, ba mu gama ba. A ce kuma za mu kwashi mutanen mu soja su je su yaƙi. Da ya kamata ita ECOWAS ta yi lallashi ne, domin kana neman kai sulhu da mutum amma ka fara kana mishi barazana cewa kai kaza, za ka zo da ƙarfi kai kaza, ai ba haka ake yi ba.
Amma wasu na cewa kamar an yi lallashin ne su sojojin ba su kalla ba.
To komai lallashin da aka yi dai yaƙi ba za a yi mu dai ba ma ba da bayan gurin ba a yi yaƙi. Lallashin nan dai ai sai a bi ta hanya da tun mutanen da ba sa sauraron kowa har kuma suna zuwa ana ganin su ana zama da su, ai kaga an fara samun hanya.
An yi mamaki an ga malamai sun fara saka baki, har wasu malamai daga Najeriya sun tafi Nijar. Kuna ganin wannan zai tasiri?
Yana ya ma yi, tun da dai mutanen da sun ce ba su da kowa ba, amma har an zauna da su malaman nan an saurare su an musu nasiha, saboda haka ana ganin wannan tafiya ta su ta yi nasara gaskiya.
Ba bakon abu ba ne gani ganin da ake wa harkar tsaron Najeriya da wasu ke ganin ya riga ya tsamin da har ma ya kai ga jikewa. Sai dai kuma tsohon gwamnan jihar Jigawan da shine sabon ministan tsaro a tare Najeriya, Alhaji Muhammad Badaru Abubakar, ya ce da gaske za su yi don ganin sun taka tasu irin rawa.
Aiki ake tare, dole a haɗu a tare. Wanda baya so ya haɗu da ɗan uwansa to ya ajiye mana aikinsa ya gaba. Amma dole jami'an tsaron ƙasar nan su haɗa kai su tsari ɗaya. Kuma duk sanda muka tashi tattaunawa dukkan su sai an kira su an yi wannan magana, kuma na tabbatar ita ma tana zuciyar shugaban ƙasa, kuma na tabbatar babu wanda zai kauce a maganar haɗe kai da kuma yadda za a aikin tare.
Akwai ƙorafa a baya cewa yawancin jami'an da suke bakin daga gwamnati na fitar da makudan kuɗaɗe na haƙoƙinsu, amma an sha samun zargi cewa rijiya ta ba da ruwa guga ta hana.
Shi yasa ake ce min calculator. Ka san yadda nake aiki na, ina bi har ƙasa, kuma na tabbatar ba wanda zai taɓa kuɗin ƙaramin soja da aka tura aiki kuma ya zauna lafiya. Za mu bi wannan kuɗin kuma za mu fidda tsari da za mu tabbatar cewa duk wanda yake bakin daga allowance ɗinsa da ya kamata a bashi ya shiga hannunsa.